Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu masu yamma, da fatan kowa shi na lafiya kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Yau a cikin wannan bidiyo za mu kawo muku fim mai suna Wata Tafiya. To, na ɗora hotonsa a YouTube kwana 5 ko 6 zan ce da suka wuce. To, akwai wanda suka comment suka ce iya kawo musu fim ɗin. To, ni kuma gashi ban samu ka fim ɗin ba sai yau. To, kada ku manta ku muna subscribe da like da kuma sharing. Kuma ga waɗanda ba su sai da ake nemo link a description ba, za ku danna sunan fim zai kai ga link da kaga wasu rubutuka buloli, to su ne link, kawai za ka danna su, insha Allah za ka kallo. To, ina muku fatan alkhairi. Kuma ga waɗanda suke da tambaya, za su iya mana ita a comment ko kuma a link na group WhatsApp, za ka shiga sai ka mana tambaya can. Idan kana buƙata a kama wani fim, ko tsoho ko sabo, insha Allah mu kuma idan Allah ya sa mun sani, za mu kawo maka wannan amsa taka. To, ina muku fatan alkhairi. Shi ma wannan bidiyon anan zan tsaida shi, sai wani lokaci kuma idan Allah ya haɗa mu. Ina muku fatan alkhairi, sai an ji ku.
Wani sabon shauƙi.
A gaskiya na faɗa soyayya wa kogin Yogesh.
Me yasa sai yanzu zaki faɗa jiki?
Bye.
Wai me kake nema?
Wannan!
A shikenan, shikenan to. Eh, kwari ya faɗa mun. Kai, ina zuwa, zan kira ka anjima.
Kutume shi.
Me haka?
Yanke labai.
Me yasa to?
Tsafta mana.
Ba akan wannan nake tambaya ba. Me yasa ka zo nan? Wato so kake ka dakatar da auren nan ko?
Na dai son gudanar da shi.
Wato ya karɓi miliyan 1 don ya turo ka nan ko?
A yalla bai, rabawa zami.
To ni na ruwa na da raba da za ku yi. Kawai ka tabbatar da ka bar nan gurin, yanzu zan nemi wani. Me yasa ka yi nan kuma? Ga hanyar nan ai.
To amma yangon da na gano yana can gurin, yalla bai.
To sai me?
Gani ne tun da babana ya mutu gaba ɗaya muka rasa dukiyoyin mu, shikenan ka samu ka soke aure na ni da yarka Fallabi, sannan ka zo zaka aura wa Yogesh ta. To idan dai har ban same shi na faɗa mai ba, hakan zai kasance kamar rashin adalci ne, yalla bai.
Me kace? Me?
Sarki na, wato ba ka san babu wanda ya taba zuwa neman auren amaryar nan.
Eh?
Na gaske?
Kwarai, shine abu na farko da ya fara jan hankalin ɗana a kanta.
Ai ka san shi dama yana so ya zama na farko a komi, amma bana karatu.
Ah, yanzu ƙarfe 10, lokacin shan lemo yayi. Mu je ko?
Allah sarki sarki, wato shi komai akan lokaci.
Ai gwanda ya bi. Ba ka so na je ne ko kan na faɗa mai?
Duka biyan.
Gaskiya fa kawo, ban taɓa tunanin cewa da jin wannan magana ta wasu haka sako cikin matuƙar sauƙi haka ba.